Risina wa mai martaba, Sarkin Dala sannu mai martaba, Sarkin Dala sannu mai martaba. Ina dai takunka a sannu, martaba dai sakwar jinin idanu, sannu gamji bai saruwa da hannu, maganin abari kar da ma a somawa. Gaisuwa ga Sarkin Dala. Jiniya ga gwamna, tambari ga sarki, kai ne gaba gaban su ko da sarki. Ki gudu sa gudu ka zama su gwanki, masu shiri to kan ku za ya komawa. Na risina wa Sarkin Dala.
Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da farin cikin kasancewa a sabon shirin wasan kwaikwayo na Sarkin Dala. Daga nan, Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Sarkin Dala sannu mai martaba. Ina dai takunka a sannu.
Madalla da wannan rana ga shirin naku Sarkin Dala.
Barka da shigowa Wamban Dala, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, barka dai.
Al'amarin ya rikice.
Je kai rayuwarka ka ƙyale mu mu rayuwar mu.
San zuciya.
Ai gidan sarautar na a cikin nake, kuma abin da abin ka jaka da wata ni ne zan zama sarkin.
Rigingimin siyasa, sarƙaƙiyar shari'a.
Shine ake so a yi amfani da wasu mutane a ƙwace mata gida ba tare da an bi ka'idoji na shari'a ba.
Da kuma soyayya.
Haba takawa, yanzu fa lokaci bai kamata ka fita fada ba.
Danne haƙi.
Da a cikin dalalan wala ba mai sauƙin kai irina.
Kai dai ke dai kasance a cikin shirin Sarkin Dala. A ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 7 na safe. A kuma maimaita shirin da misalin ƙarfe 3 na yamma.
Ibrahim Bello gwamnan da mai gaskiya, kai kowa naka ne allura gaskiya ba mai korafi akan mulkinka.
Tun ɗazu ina ta magana da kai can, kai can ka dawo, yanzu ƙarfe nawa ka shigo gidan nan? Wurin tufa. Amma still baka bani attention ba. Ni wallahi na fara gajiya, yau meeting, gobe tafiya, yau ka jibi kaza jibi kaza, habadan Allah. Dan ti inda na kawo maka gashi can a gefe duk yana neman yayi sanyi ma.
Ke matsalar ki guda, ƙorafi. Wannan ofis da ke gani ba ƙaramin jajirtaccen ɗan adam ba ne zai iya aiki a irin ofishi. Zama gwamna ba wasa ba ne. Yanzu rabona da in yi bacci tun jiya da asuba da na kwanta. Na ma fara kwanciya, gwamnan Kebbi ibugo mun waya, na ɗaga mun fara magana, sai kuma batun taron da za a yi a Abuja. Abubuwa ne sun shige mun kai. Yanzu dai me kike buƙata? Ina shayin yake?
To ai ni yanzu kana neman ma ka rufe baki na, ya za a yi ka ce wai na fiye korafi? To yanzu in ban yi complain ba shikenan ƙyale ka kai ta abubuwa in bar ma yan gari kai kenan.
Ba ni shayin, ba ni shayin, ba ni shayin.
Na yi magana ka ce korafi, in bar wa yan gari kenan. To shikenan ka je na sallama musu ba komai.
A'a.
Tunda Allah ya ban 'ya'ya na rungume su mai ta harkokin mu tare.
Faɗa bai zo ba gori ya zo. Madam, ai ba za mu yi haka ba. Yanzu me kike buƙata?
Daman batun kuɗin nan ne da na yi maka shekaran jiya, to na ji shiru, kaga dai an yi kwana biyu. Tunda na riga na gaya maka na sa an tara min matan nan. Yanzu local government guda 10 an tara min mata, ka san za su zo kuma ba zan fita da girma na haka nan babu abubuwan da Kaga matsalar ka kai ma ai.
Dakata, madam.
Da ka ji an yi maganan kuɗi kuma sai ka ce kai gwamna. Ni ban taɓa ganin matar da ake wa haka ba gaskiya. Dan masu kuɗi ma ɗan kaɗan kaɗan zaka ga suna sallaman matansu, amma ni ina na excellency kowa ya ta buɗe min baki amma ba a san ba ni da ko sisi ba gaskiya. Ni ba na son irin harkar.
Ke ce baki da ko sisi?
To me nake da shi? Me kake bani?
Wannan batu da kika za ki tara mata sama da 1000, local government guda 10. Na ce ki bi protocol sai an bi. A'a, tsaya ki ji, tsaya Tsaya.
Ka gani fa, ka gani fa. Ni ba na son tsani.
Sanda za a yi auren mu ni da kai akwai wani protocol da ya shiga mana?
Tsaka wannan daban, tsaya ki ji.
A'a, ni yanzu ba za ka zama wani abu a ƙasa kuma a zo ana samun protocol ba fa.
Ai ke madam kina da matsala.
Babu wata zancen protocol gaskiya daga ni sai ka. Yanzu ina protocol ɗin a nan ɗakin?
To shi kenan, za a baki miliyan 300. Amma ɗari biyar ba, tsaya ki ji, tsaya ki ji.
A'a, ai ba haka muka yi ba, 500 muka yi. Wai yanzu idan ka taɓa 500 ɗin nan wa ya san ma an taɓa su? Kuɗi ne fa ga su nan fa.
Madam, bari in gaya miki, shekaran jiya na sa hannu miliyan 1000 za a yi gyaran titi daga nan zuwa ƙaura.
Da ka ba mu mu ci gwara ka kai wa wasu? Ga amfanin su ba.
Miliyan 2,000 za a yi gyaran makarantu. Wannan magana ba za ta yi tsakanina ni da ke ba sai an je an samu protocol, kin bi ka'ida. Don sabida ƙaunar da nake miki ba zan ɓata ofis ɗina ba, ba haka ake ba.
Wai yanzu wani irin abu ne tsakanin mata da miji a ce har wani sai ya shigo tsakiyansu ya ji me yake bata?
Ya haƙuri, dakata ki ji, kin san matsalar ki?
Shi protocol ɗin wa yake shiga tsakanin matar shi da shi?
Ke kin zaci tsakaninmu da ke ofis ma haka ne. Wannan kuɗi da za a fitar ba fa nawa ba ne. Kuɗi ne na gwamnatin jiha, kuɗi ne wanda za a fitar a bi protocol, a bi ƙa'ida, a je a bayar, kuma gwamnati ta sani, sakatarori su sa hannu, 'yan jaridu su zo a ɗauka a TV, a ɗauka masu labaran radiyo su zo su ɗauka, sai kowa ya san me muka yi. Amma tsakanina ni da ke ai
To wai shin idan ina raban nan ko na tara matan nan duk ba za a gani bayan an san gwamnatin ce ta yi? Sai na bi ni fa protocol ɗin nan da kake ambat kai ba ka san shi ba, to kai da shi ku yi sai kai ka kawo min kuɗin.
amma dakata. To ni yanzu tsaya dakata. Za a baki miliyan 300, Allah ya huci zuciya.
A'a, gaskiya 200n nan kai ma ka san ka katse da yawa. Yanzu 200n nan ba zai fi ba miliyan mata 500 wani abu ba?
Tsaya ki ji, tsaya ki ji, dakata, dakata.
A'a.
Da ke da 'ya'yanki gaba ɗaya kun ruza mu rai.
Mai gida, ka san fa ina daga cikin fa mutanen fa da suka ɗaga kujerar ka fa. Ka zama excellence nan, kar ka ɓata min rai duk mi warwas a wannan tenuwan fa.
Ke ki tsaya, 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 faɗa bai zo ba, gori ya zo. Ke tsaya ki ji, madam, madam, ke kika ɗaura ni ma a gadon mulkin gwamnan, ma ke kika ɗaura ni, fom ɗin ma ke kika saya min, zaɓen ma ke kaɗai kika zaɓe ni.
Gwara mu koma duk mu rungumi kanmu mu shige ɗaki, ba ruwana. To, sai kuma a ce ba za a tafi da ni ba a cikin gwamnati?
Dakata ki ji, bari ki ji in gaya miki, da yawa za ki ga
Ni fa kamata ya ma a ce mukami aka ban a gwamnatin nan ma gaskiya.
za a baki mukami, amma zan ƙara aure.
To, ka ƙaro.
Billahi lazin Allah zan ƙara aure.
To daman yanzu ma me aka rage? Kullum kana can, kullum kana can, kana cikin gwamnati, wa ya san wa suke shiga ofis suke fita?
Me aka rage? Wallahi a duk wanda za ki ga ta zo guna ofis yar jam'iyya ce, ƙarfe 2 dare duk.
Wa ya san wa suke ina nan sai biyun dare kake dawowa. To yan jam'iyyan duk ba su ba ne ba daman? Ai su ne yan matan naku.
To wallahi sai na ƙara aure.
Yanzu in nan shiru na jira yan jam'iyyar zaka ce mun ai wannan yan jam'iyya ce.
Bari ki ji in gaya miki.
To dama ai ni na sallama.
Bari in ɗaga wayan nan, bari in ɗaga wayan nan, sanata ne, dole in ƙara aure.
Daga oh, ashe sanata ne. Sai an yi magana a ce woman leader. Duk fa mun san me a bayan woman leader nan. Ai in gaya maka tun kafin mu shiga siyasan nan ni kallon ku nake, na san komai. To ni yanzu dan ka karo menene?
Duba madam.
Ina da 'ya'ya fa.
Dakata, dakata, dakata,
Ina gode wa Allah da ya bani 'ya'ya, ga mace ga namiji. Ina gode wa Allah sun ishe ni komai, ka je ka karo.
dakata, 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 dakata.
Nawa zaka iya? Ba kana da sarauta ba? Ka karo har da kwarkwara.
To. Hello? Deputy, ina zuwa, ina yanzu nan zan fito insha Allah. A turo motocin nan, wato da luxurious nan za mu fita. Kuma ka gaya wa Alhaji Sani, ka ce da Allah maganar da na gaya masa da muka yi magana da shi jiya, ka ce an fasa insha Allah. Ina jinka. Ina jinka.
Haka dai aka iya sai an ɗauko zancen gaskiya da za a fahimci juna sai a fara kiran wani difiti da wani sanata.
Da Allah deputy, ina zuwa minti ɗaya, minti ɗaya.
Sai a yi ta yi ai, wani kana tsayawa gwara ya san me ke faruwa a cikin gidan naka.
Bari ki ji in gaya miki, wallahi sai na ƙara aure.
Ka daɗe baka ƙara ba.
Wannan magana ko illa ba na son kowa ya sani, amma wallahi sai na ƙara aure.
A. To ka tara kowa da kowa ka gaya musu a daren nan za a kawo ta koyaushe.
Bari ki gani.
Mamma, wai dan Allah ko kin sa odar shawarman nan? Wallahi kin san an jima ba abin da zan iya ci sai ita.
Ke Zara, ke Zara, ki fita a idona. Ba na son wannan shagwabar taki.
Kai mamma, to in ban miki ba wa zan wa?
Ni to haka ne, amma kin san me? Ni fa gaba ɗaya ko raina a ɓace yake da ke. Kin ɓata min rai Zara matuƙa.
Mamma, me na miki?
Yarinyan nan in ban da kewa nake da shi a duniyan nan. Komai na samu Zara, komai na samu Zara, duk inda na shiga na fita Zara, rayuwata akan Zara, amma yarinyar nan na ga alamu kwana biyu kina nema ki juya min baya.
Haba mamma, in juya miki baya kamar ya?
Me kika je gurin waccan matar?
Haba mamma, ni fa kawai zuwa ne fa na wuce kawai ta ce in zo in karɓa apple.
A maimaita min Zara.
Apple fa, apple.
Apple.
Mm.
Saboda yunwa ta dame ki? Babu ne a fridge? Eh, tambayan ki nake, nace babu ne a fridge?
To mama, To da na wuce fa.
Zara, me ba ajiye a cikin fridge ba har da zaki ci wai ta ce ki zo ki karɓa apple, me zaki yi da apple? Ba fa na son irin wannan abun. Okay, to na gane, na ma gane inda aka dosa da irin wa'annan abubuwan za a dinga yaudarar ki, tunda dama ke kwaɗayayya ce ko? Ke duk hakar kwaɗayi kina gurin eh mana, eh mana.
Kai mama, kwaɗayi kuma. Kwaɗayi kuma ba mama.
To ta gane me kika fi so, ta gane me ranki ya fi so.
Ni dai yanzu mama ki yi haƙuri, so kike ki ce dai ba za ki saka odar nan ba, dan Allah ki yi haƙuri zancen nan ya wuce, ba zan sake ba.
Zance fa ba zai wuce ba Zara, har sai kin gyara halayenki. Kin san kin fi ƙarfin komai a gurina, kuma ba abin da ba zan iya miki ba a rayuwata.
Wallahi.
Amma ki tsaya ki saurare ni da kyau.
To.
Ba na son yanda na ga kuna so close da baiwar Allah nan. Kin san menene? Ba fa za ta taɓa ƙaunatar ki ba. Ko ba haka ba ne? Kullum ina zaune da ke ina gaya miki, ina ja miki kunne.
Haka ne.
Ina ja miki kunne ki kula ki lura, ki san inda yake miki ciwo fa. Ba za fa a dinga jin ki ana yaudarar ki ba. A'a, ke kaɗai ce fa ƙwallin ƙwal a gurin mahaifinki.
To yanzu dai.
Duk wani shige da fita da za a yi, a ga an canza miki ra'ayi a kaina za a yi shi, to ki kula da kyau.
To ni dai yanzu mama duk wannan zancen ki bar ki dinga haƙuri ke ma. To wai kin san ma mama me yasa nake zuwa gurin ta ma kwana biyun nan? To haka ta ce mun ma in ta haihu za ta sa sunana, ta ƙara sa sunana, sunana ne mata daɗi, a rinƙa cewa Zara babba kin ga da Zara ƙarama ko mamma?
God of mercy. Zara, me kika ce?
Mamma za yi mana.
Haihuwa. Au, wai zancen haihuwa ma take yi? To na ji na gani. Yau na ji makirci. Ka ji baƙar daga munafuka. Au, ta ma rasa da wanda za ta dinga wannan zancen sai da ƴata? Zara, kinga, zan neme ki anjima, je ki je ki.
To za a sa odar yanzu.
Ba ta wannan nake ba, gaba ɗaya jini na yana nema ya hau. Zara, je ki je ki je ki je ki je ki.
To ni dai kawai ki je za ki saka.
Subhanallahi wa bihamdihi. Eh? Lallai ma wannan matar Hajiya Jamila. Bari ma in kuma maimaita sunanta da manyan baki, Hajiya Jamila. Haihuwa a gidan nan Hajiya Jamila, kuma ta sa sunan ‘yata Zara. Ƙarya ne wallahi. Ai tuni na rufe gabas, na rufe kudu, na rufe yamma, na rufe arewa, na ji na gani. Ta haifi ɗan mutum? Ai sai dai ta gani a makota. Ta dai haifo ƙadangare.
Rumaisa, dan Allah ina da fita an ga miki san me nake so da ke asiri, dan Allah dan Annabi zaki rufa mu. An ammi ta zo tambaya ki ce ina kwance bacci nake bana jin daɗi, kin ji? Zan fita ƙarfe 8, kin ji? Kin san wani abu? Wancan bargon nawa gashi can, sai mu lullaba, ki sa min tedi na wajen inda nake ajiye kaina. In ammi ta zo kin ga sai ta ɗauka bacci nake yi. Rumaisa, magana fa nake miki.
Na ji ana wata magana da za a ha'inci iyayenmu.
Wani irin ha'inta iyaye a nan? Kawai zuwa fa za mu je mu dawo, wani awa ne fa mun dawo.
Kin gani fa ba ruwana.
Ban gane ba ruwanki, yanzu ba ki rufa wa ki asiri ba kai Rumaisa.
Ke kin ga matsalar ki ɗazun nan fa ya Faisal ya gama mana faɗa fa akan abin da Abba yake cewa.
Ki share wannan ya Faisal, shi ma yana zuwa yana rayuwarsa. Yanzu kin ga ki rufa min asiri mu je mu dawo, zan tawo miki da abubuwa fa dan Allah.
Ni ba abin da nake buƙata, kin san ɗazu na sa order.
A'a, ki tuna mana.
So mai delivery ya kawo ina da abubuwan da kin ga ina da abubuwa kin gani kin gani.
Ai akwai bambanci, akwai bambanci fa.
So ina zaki je?
Yaya Salim ne faɗa zo da muka haɗu da shi a makaranta yake can fa zan raka shi wani birthday, kuma ba daɗewa fa za mu yi ba.
Ɗazu aka gama magana akan ƴaƴan gwamna kuma ya ki ce min ya Salim?
Kai dan Allah da ake ma kin san fa halin Yaya Salim ɗin nan fa, kawai zuwa fa za mu yi mu je mu dawo fa, ba daɗewa za mu yi ba kai dan Allah.
Ha, gaskiya ni babu hannuna. Ba hannuna a ciki ba ruwana.
Haba Rumaisa kanwata, dan Allah kamo ta nan, kamo ta nan dai.
Ɗazu an gama mun faɗa.
Kamo ta nan dan Allah. Rumaisa, just one hour ne fa. Zan tura miki da 100,000 account ɗinki.
To, amma ni gai zan je dai kawai Ami dai kin yi bacci ne amma
To shikenan, zan tura miki yanzu na zan tura miki kafin in shiga wanka.
okay yanzu baki account number ɗina.
Hey, na wawo Rumaisa, account number ɗinki ne bani da shi. Ai ina da shi, zan tura miki, kai ki damu.
A so kin san ba wai ina son ma na ɗan yi amfani da su ne in na je na shiga school.
Kai ki damu, baki da matsalan kuɗin, kina buƙatar ƙarin maki mun magana zan baki.
Okay ba damuwa amma in ta kwaɓe fa ba ruwana a ciki ba hannuna.
A'a, ba za ta kwaɓe ba, ki yadda za a yi ki rufe asiri mana a wannan fa.
Ok ya kamata ki tsaya ki lura to.
To shikenan, zan dawo, sai mun dawo.
Ba damuwa. Bye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh. Waziri, ka ƙara so mana. Bismillah.
Allah ya taimaki sarki. Ai cewa ne bari in zo tunda na ga kai kaɗai ne. In zo mu tantauna al'amuran nan da na ga ya fara nema ya shige mana duhu.
To Allah dai ya sa lafiya, waziri.
A'a, ai ba wata matsala ba ce, Allah ya taimake ka. Wato magana ce dai ta masarauta da kuma naɗin nan da za a yi wa wato abokin nan naka.
To ina sauraron ka. Allah ya sa dai ba wani abin ne ya ƙara sake faruwa ba.
To, kama da faruwar, domin abin nan ya riga ya zama yana nema ya fita daga cikin masarauta, yanzu mutan gari ma suna sane da wannan abu. Kuma ɗan tsetse kuce da ake yi shi yasa na ga ya kamata in zo in same ka don mu fahimtar da juna cewa ita fada fa ta al'umma ce. Ai a duba al'umma sannan fada ta zauna lafiya. Saboda idan aka ce ba mu duba al'umma, to al'umma za su riƙe mana kallon wato wani abu daban kuma. To shine na zo ranka ya daɗe don mu sake tantauna maganan nan. Tunda dai shi wannan ɗan kasuwa an riga an gano an tantance cewar bai dace a bashi wannan sarauta ba. To ka ji abin da ya kani.
To waziri, wannan abu dai ko kuka yi shi, ko da mun kawo idan bai cancanta ba, ina ganin bai zama wato lallai a ce sai an yi shi ba. Tunda ku ne kuke tantancewa, kazalika kuma ku ne kuka san ya dace ko kuma bai dace ba.
Wannan magana ta yi daidai.
Saboda haka waziri, ni ina ganin a je a ƙara duba wannan al'amari, a dubi Allah dai a cikin wannan abu.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Abin da muke yi kenan kuma akan haka muke, a haka za mu ɗora.
To waziri, sannan kuma ina ganin akwai saƙo da na ba ma Galadima ya faɗa maka. To ban sani ba ko ya sanar maka.
Allah ya taimake ka, ai ba mu haɗu da shi ba, amma idan mun haɗu da shi na san zai saƙon zai faɗa. Allah ya taimake ka, ana baka lafiya.
Hajiya, na jikin tura ne mana, amma da dai na so in ga miki cewa ko da baki ce ma mu zo ba, ai dole za mu zo. Tunda an riga an gama harkar wannan ciniki, kuɗi za a kawo laraban nan wannan mai zo za mu kawo miki kuɗin nan.
To Alhaji Sugungun, dama ni ma abin da zan gaya maka shine zancen cinikin nan an fasa shi.
To, an fasa?
Eh, an fasa saboda dama ba mu bi ka'ida ba. Da na baka takardu ba a gama ciniki ba sai ka ce mun ba haka ake yi ba, amma saboda son zuciya ka karɓi takardu kai gaba.
Yanzu ke ni zaki nuna wa harkar ciniki? Cinikin ƙasa a yi a gama kuma ki zo ki kawo wani zance daban. To in kin fasa, mu ai garanti ne mu mun karɓi takardu a hannunki. Ai ciniki ya faɗa. Babu wani abu za a zo a wani zai kawo mana ne a ce a kama wani tawili. Wato an zo ki daga baya za ki zo ki daga mutane hankali. To ciniki gaskiya ne kuma kasuwa gaskiya ce.
Dama tun farko ba mu shawara da 'ya'yana ba da ƙanina, daga baya suka zo suka ce wannan ciniki bai yi ba. Shi yasa na ce maka na fasa. Akwai son zuciya a ciki, ba ku sai gida yadda ya kamata ba, shine kawai Alhaji Sugungun.
To ke kyawun zuciyar ne sai za ki zo ki ce kasuwa ta tashi. Bari in ga miki gaskiya lamari. Mun daɗe muna ciniki. Idan ma zugo ki ake ki zo ki wani abu akan wannan, to ke ce a ƙasa. Kuma wannan takardu gaba ɗaya suna hannun lauyan mu. In kuma kika ce za ki ɗaga mana hankali, kin sa Allah sai kin biya mu kuɗin ɗaga mana hankali. Ki ji na ga miki.
To dole ne Alhaji Sugungun? Mun fasa, a dawo min da takarduna.
To ina gaya miki gaskiya lamari. An gama ciniki, mu kuma tausayin mai gidanki ne sa muka yi wani abu. Muna jin tausayin sa. Wato ko shi za ku zo ku ci gado. Ga mutum ina shuru shi zai mutu. Ye? Ba wani abu za ki kawo mana tsari a ciki fa. Kuma ina gaya miki ciniki ya faɗa an bar takardun gida. Idan kuma kika ɗaga, kin san Allah ba nan garin muke ba. Idan ban kai karan nan can Kaduna ba ku sha bakar mota wahala a hanya ba, kika bani bani. Wannan sai kai karar can Kaduna babbar kotu. Ku ta shan wahala, kuɗin mota ya ishe ku da kuɗin gurin kwana. Haba da Allah. Ciniki ya faɗa.
Wallahi bai faɗa ba Alhaji Sugungum. Mu muka ce za mu sai da gidan nan, to kuma mun fasa.
Me yasa da farko aka kirawo ni? Ko kin ɗauka ni ƙaramin mutum ne? Duk mutumin da yake ice za a yi ciniki sai an yi ciniki, kuma aka gama mutum bai sai ta da ciniki ba. Haka tsari nake yi. Ba na son ki dan taba ne, na fi son mu rabu lafiya da ki. Kar ki riga mu hankali. In kika ɗiga mu hankali gaba ɗaya da ki da ƴaƴan naku za ku ji ba daɗi ba. Ba na son ayo mai gidan ki fami ne ya ji labarin abin da ke shi sa nake daga miki ba.
Ni dai a dawo min da takarduna, wallahi Alhaji na fasa.
Ki kika shiga cikin ya to shikenan, za ki ga ciniki sai mun zo mun ba ku notice tukunna. Wannan wani tashi hankali ne, wani kaga wani sha'anin munafiki. Na ci da Alhaji a saurara ba da kuɗin shi ba da shashi sha no buhun shirita ne. Da tun matan nan mun dinga kuɗi hannu abu ya ƙare da ke so ko ne shi.
Sarkin Dala sannan mai martaba.
Sarkin Dala.
Zan tsananta bincike mu ga wai menene ma shi Alhaji ɗan kasuwan yake son a mai a fadan nan.
Wanda zai ci gaba da zuwar muku a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe.
Wanne makirci Alhaji ɗan kasuwa yake so ya zo ya kulla mana a wannan fadar?
Sarkin Dala.
Ni ba na ce tangaran tana laifi ba, ku za ku ce tangaran tana laifi.
Shiri ne tilo ɗaya mai ɗauke da sarauta.
Allah ya yi jagora.
Amin mai martaba.
Allah ya ƙara dafawa.
Amin.
Siyasa.
Gwamnan Dala Ibrahim Bello mai gidana ne. Gwamnan Dala.
Jihar nan ta Dala muna da mutane sun kai miliyan 11.
Zamantakewa.
Ni wallahi na tsorata da mutane.
Yau da gobe, makirci.
Mai girma gwamnan nan fa tare kuke da shi.
Kulumboto.
Ta da ya haifo kadangare.
Nishaɗi da dai sauransu. Za kuma mu ci gaba da kawo muku maimaicin shirin a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis ɗin da misalin ƙarfe 3 na yamma. Kar ka bari a baka labari. Kasance da shirin Sarkin Dala.
Nan muka kawo ƙarshen shirin na yau a wasan kwaikwayon Sarkin Dala. Domin sake sauraron shirin, ku biyo shafinmu na YouTube mai sunan Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka dafa domin kawo shirin gare ku, Jibril Adamu Jibril Rano tare da Bravo Master, sai kuma mataimaka na musamman Yakubu Ibrahim Dogarai wanda ya tace shirin da tallafin Ibrahim Bashir Basaraken Ɗorayi. Asma'u Sadiq Baby Nice ita ce ta yi kai kawon ɗawainiyar shiryawa yadda aka saurara, da haka muke muku fatan a huta lafiya.
Mu gaida dai Galadiman Dala, gaisuwa nake wamban Dala. Mu gaida dai Ciroman Dala, sannan mu gaida ɗan majan Dala. Gaisuwa ga Sardaunan Dala, na gaida kai Matawallen Dala. Ɗan more kai ma gaida ka, maji daɗi kai ma gaida ka. Na miƙo gaisuwa ajiyan Dala, shamaki kai ma gaida ka.